Ba mu yanke shawarar inda za mu nufa ba tukuna, muna kan tattaunawa domin sanin makomar magoya bayanmu, inji Alhaji Mamman Yaro Batsari, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen fidda gwani da ya gabata, wato Alhaji Abbas Umar Masanawa. Alhaji Mamman Yaro Batsari ya bayyana haka ne a ranar Lahadi 28 ga watan 8 shekara ta 2022, yayin da tsohon ɗan takarar gwamnan Alhaji Abbas Umar Masanawa yana ganawa da magoya bayansa na ƙananan hukumomin jihar Katsina 34.
Dan na san irin yadda ake matsawa da kwamitoci iri-iri da ƙungiyoyi na maganar su taho a yi tafiya, suka ce a su ma suna da gidansu inda suka yi tafiya, so suke duk inda za a tafi a tafi baki ɗaya, ba an ce an ware su ba. Dalilin su saboda kima da mutunci da kwarjini da aka samu dalilin wannan tafiya, shi yasa kowa in aka zo aka haɗu, kamar yadda ake faɗin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, da wani ya ware sai a lankwasar da shi, amma in aka tafi baki ɗaya to za a gudu tare a tsira tare. Sannan shi mai girma ɗan takara, abin da ya sa ya ce yana so ya isar da saƙon shi da irin tattauna da muka yi da shi, ya ce mutane ne mu mun taho tsakaninmu da Allah don mu taimaki al'umma. In Allah bai ba mu nasara ba nan wajen, to Allah ba mu nasara nan wajen. Saboda haka ba faɗuwa aka yi zaɓe ba, kuma gaba na da yawa, kuma siyasa yanzu aka fara. Saboda haka tunda akwai sauran lokaci kuma shekaru ba su ja ba. Sannan kuma ya ce ba zai iya manta irin gudunmuwar da al'umma suka ba shi ba. Saboda haka ko yau ko gobe in ya kwanta, tunanan da yake ɗan ƙanƙanan lokacin da ya zo kuma al'umma aka zo duk jihar Katsina ta yi ruwa a kan shi, ta girgiza a jihar, kowa ya koma ana cewa ga Raba Gardama ya zo. To in Allah yarda, in ba yau akwai gobe. Sannan kuma a abubuwan da ke faruwa, ya ce shi ba zai yi tafiyar da take makamce ba tuko. Ana ma'anan makamce, shi da ya taho don ya taimaki al'umma. Ina so a fahimci magana ta don kada a fassara ta daban-daban. Makamce, duk mutumin da ya taho da al'umma yana da buƙatar cikin jinsin da ya taho da su akwai 'yan boko, ya ji mine ne makomarsa in an kawo gwamnati. Akwai 'yan siyasa, ya ji mine ne makomarsa in an kawo gwamnati. Akwai 'yan kasuwa, ya ji mine ne makomarsa in an kawo gwamnati. Mutanenmu da ke takarkari waɗanda Allah ya ba ko 'yan majalisar jiha ko 'yan majalisar tarayya ko sanata, waɗanda suka shahe shi, su kuma ya ji wace irin gudunmawa ce za a ba su. Saboda haka dalilin wannan shi ya sanya har yau babu inda aka yanke hukuncin cewa kaza za a tafi tukun.
A nashi jawabin, tsohon takarar gwamnan Alhaji Abbas Umar Masanawa ya bayyana cewa ya kira wannan taro ne domin sada zumunci da kuma godiya, kamar yadda Alhaji Mamman Yaro Batsari ya faɗa.
Na ɗaya, Allah shi ke da kowa, shi ke da komi, kuma shi ke da iko a dukkan komi, kuma mulki na Allah dai, kuma shi kaɗai ke bada shi, kuma gaba ta baya yawa. To ni makasudin zuwa ta wannan guri a yau kuma tara ku don mu in tabbatar da cewa in jaddada godiyata iyakar fakat, jaddada godiyata ta musamman a gare ku bisa ga jajircewar da aka yi da dukkan abin da aka yi a baya. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Kuma kamar yadda na ƙara cewa, gaba ta baya yawa. Mu jihar Katsina ita ce gaban mu, kamar yadda nake cewa kowane lokaci. Kuma duk damar da muka samu, insha Allah, ta kowane lokaci, ta kowane hali, na taimaka ma jama'ar jihar Katsina da mutanen jihar Katsina da jihar Katsina baki da ba hai an ce ba, saboda mu 'yan jihar Katsina ne, kuma ya zama wajibi a gare mu ta duk inda muka ga cewa akwai kafar da ta samu mu tabbatar da mun taimaka mu Katsina da jihar Katsina da mutanen jihar Katsina. Insha Allahu za mu iya bakin baki ƙoƙarin mu, saboda abin da ya dace a yi kenan, shi za mu yi.
Kazalika, coordinatocinsa na shiyya-shiyya su ma sun tofa albarkacin bakinsu, inda suka yi godiya ga ɗan takarar akan yadda ya riƙe su bisa amana ba tare da ya nuna gajiya ba.
A yankin Huntuwa ko kuma a tafiya ta mu irin ta siyasa, ran kai daɗe, muna da wata criteria ta zaɓo mutum wanda za a yi tahiyar siyasa da shi. Abubuwa guda uku ake dibawa. Na farko, jallin siyasa ɗan mutum, saboda haka muna diba mutum mai mutane. Na biyu, mai jajircewa akan duk abin da aka sanya shi. Abu na uku shine mai amana. Lokacin da aka ce a zaɓo waɗannan mutanen, ran kai daɗe, sai da muka caje muka tabbatar da waɗannan coordinator naka sun cika waɗannan criteria, sannan muka zaɓo su. Wannan shine tsarin da aka bi wanda kuma ya taimaka aka samu nasara.
Muna mika godiyanmu gare shi da wannan kwamiti baki ɗaya, irin yadda ya kula da mu da mutunta mu da kyautata mamu cikin wannan ɗan lokaci. Gaskiyar magana, dukkan coordinator da ka sani a wannan ƙaramar hukuma tamu 34, muna alfahari da wannan tafiya. Muna da mutunci, muna da kima ga mutane saboda ba su ba mu kunya ba. Irin yadda ya zo cikin ɗan lokaci kaɗan, to kuma gaskiyar magana, tallar da aka yi tashi na mutunci an saida.
Taron da aka gudanar a babban ɗakin taro na masaukin baƙi na Maƙera da ke bisa hanyar zuwa Daura cikin garin Katsina ya samu halartar dukkan 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓensa da sauran magoya baya. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.